Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 1 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Al'ummar unguwannin Rimin Kebe ƙarshen aiki a Kano sun koka kan yadda matsalar hanya ke yin silar rasa rayukan mata masu juna biyu. Lalacewar hanyar da ta mayar da yankin koma baya a tsakiyar birnin Kano. Mutanen yankin da suka haura miliyan 1 sun daɗe suna cikin wannan mawuyacin hali, duk da cewa mahukunta suna sane da su amma suka yi watsi da su. Tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a zaɓen 2019 a jihar Kebbi, Sanata Isa Galaudu, ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar a hukumance. Galaudu ya sanar da ficewar tashi ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 20 ga watan Agustan nan, inda ya aikewa da shugaban jam'iyyar ta PDP na yankin Agaie ta Arewa. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta zaɓi Alfred Imbega a matsayin sabon shugaban majalisar, jim kaɗan bayan murabus ɗin da shugaban majalisar Adona Dajo ya yi a ranar Lahadi. Sabon shugaban majalisar na ɗaya daga cikin mambobi huɗu da majalisar ta dakatar a ranar Juma'ar da ta gabata bisa yunƙurin tsige tsohon shugaban majalisar, inda majalisar ta kuma ɗage dakatarwar da ta yi wa mambobin huɗu. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA reshen jihar Kebbi ta gargaɗi wato al'ummar da ke zaune a gaɓar kogin Goronyo da ke wato da kuma na Niger da su kaucewa guraren bisa barazanar ambaliyar ruwa. Mai magana da yawun hukumar Saminu Nazo ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Lahadi. Hukumar ta yi kira ga mazauna wuraren da su gaggauta barin gidajensu zuwa wasu wuraren. Wata ƙungiya da ke goyon bayan jam'iyyar APC a jihar Bauchi ta amince da sanata mai wakiltar Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, a matsayin wanda zai tsaya takarar gwamna a jihar a zaɓen 2027 mai zuwa. A wani taro da ƙungiyar ta gudanar a ranar Lahadi a jihar, ta ce ta goyi bayan Buba ne bisa cancantarsa da taimakonsa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen taƙaitattun labaran. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.